Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka Mahmud Ali Yusuf ya karyata ikirarin Donald Trump cewa ana kisan Kiristoci a Najeriya. Idan waya ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka AU Mahmud Ali Yusuf ya yi watsi da zargin shugaban Amurka Donald Trump na cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya. Shugaban ya bayyana ikirarin da Trump da wasu daga cikin 'yan majalisar Amurka ke yadawa a matsayin marasa tushe ballantana makama. TRT Hausa ta wallafa cewa Yusuf ya yi wannan bayani ne yayin taron manema labarai a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York a ranar Laraba. Channel TV ta wallafa cewa shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka AU Muhammad Ali Yusuf ya ce lamarin da ke faruwa a arewacin Najeriya ya fi shafar musulmi fiye da Kiristoci. A kalamansa, duk wanda ya san tarihin Boko Haram ya sani cewa musulmai ne suka fara fuskantar hare-hare ba Kiristoci ba. Ya ce ba daidai ba ne a kwatanta rikici da ke Najeriya da irin ƙasashe da ke fama da zaluncin kabilanci kamar Sudan ko Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ya ce dole ne shugabanni su yi nazari kafin su yi irin waɗannan kalamomi masu zafi, domin hakan na iya tayar da rikici tsakanin mabiya addinai. Ƙungiyar AU ta jaddada cewa rikicin Boko Haram rikici ne na ta'addanci da rashin tsaro, ba na addini ba kamar yadda wasu ke ƙoƙarin faɗa. Ta ce dakarun ƙasa sun daɗe suna yaki da 'yan ta'adda masu tsatsauran ra'ayi waɗanda suka kashe dubunnan mutane tsawon shekaru 15 da suka wuce. Wannan martanin na AU ya zo ne bayan Trump ya umarci ma'aikatar yaki ta Amurka ta fara shirin kai hari kan Najeriya saboda zargin kashe Kiristoci saboda addininsu. Trump ya kuma yi barazanar cewa idan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta kasa hana wannan zargi, Amurka za ta dakatar da duk wani tallafi da ake baiwa Najeriya. Ya kara da cewa har ma ta iya tura sojojinta domin a cewarta kawar da 'yan ta'addan musulmai masu tsatsauran ra'ayi. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.